Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Adil ma fita yayi ya bi bayan Bilkisu da Inani saboda ya ƙara bata baki, yayin da sauran samarin gidan duk kowa ya fice cike da tausaya Bilkis ɗin. A yayin da iyayensu mazan ne kawai suka yi saura a falon. A yan kan shi na kasa ya ce, "Babba, ina da magana da nake so na yi." Don hankalinsu ya maida kanshi. Hankali ya fara magana cikin nutsuwa. Dukkan suke gaɗawa har ya kare sosai suka gamsu da maganganun shi. Suka kuma tattauna kan kowa ya je ya kwanta. Ayan na shiga falon shi ya ga Zahira zaune ta sa little gaba, sai zungure mishi goshi take kamar ta kuka. Bai nuna ganta ba, ya nufi ɗakin shi. Da sauri ta miƙe ta ce, "Yauwa, dama magana nake so mu yi." Dakatawa ya ɗan yi kafin ya ce, "Dama nan muka saba magana ne?" Ya magana tare da juya ya ɗage mata gira ɗaya. Har da fuska ya kuma yi ya ce, "Ki jira ni, idan gobe ta yi sai mu yi inda muka yi yau." Yana kaiwa nan ya shige ɗakin shi abin shi. Da kallo ta bi ƙofar kamar za ta saka hannu a ka ta sa ihu. Tsala ihun da yaron yayi ne ya sa ta juyowa, hawaye na zuba akan fuskarta. Ta je ta ɗauke shi da ƙarfi ko ya sandara wani ihun. Ɗakin da ta shige da shi ta fara ƙoƙarin bashi nono saboda babba ya hana a bashi madarar da aka saya mishi. Kin karɓa yayi, sai wani irin kuka yake. Wayar take kara, ta rasa ya za ta yi, ga bakin cikin Ayan ya ki saurarar ta akan maganar wannan yarinyar da akan wannan maganar yarinyar da ta sa aka yi mata rashin mutunci. "Wallahi idan baka karɓa ba, ba zan dangwalar da kai ba. Domin kuwa sai dai kai iya kukanka. Nonon da nace ba zan baka ba, ka samu ma na baka sai ka ki karɓa. Haba da Allah." Ta ƙara da ihu. Ya kuwa ƙara tsandara wani ihu. "Na shiga uku," ta faɗa hawaye na zuba. Share shi ta yi ta ɗauki waya. A daren ce tana ɗagawa ta ƙara volume ɗin kukanta. Cikin kuka ta ce, "Adda Ayan baya suna, dangin shi ba sa suna, da su suke su kashe ni tun kwana na bai ƙare ba." A daren mace ta ce, "Me suka miki haka? Ki daina kukan nan, ki mini bayani me yasa mi yaron yake kuka haka?" Adda ba wannan tsohon kakan nashi ba ne? Dan ta bata labarin yadda suka yi cikin kuka. Dariya ce ta so kama Addaramla, kuma har ranta ta ji daɗin hukuncin. Ta san kuma ko giyar wake Zahira ke sha ba za ta tunkari abinsu da wannan karar ba. Dan ba sauraron ta zai yi ba. Ummu kuwa sai da ta sauke wa Ummi. Ummu kuwa sai dai ta sauke wa Ummi. Ko ita kuwa babba nan da iko yake. Kuma ya isa ya iko da family ɗin shi. Yanzu ki kwantar da hankalinki, ki kula da yaron nan. In ya nutsu sai mu yi magana. Ta ce cikin danne farin cikin da yake cinta. Zahira ta ce, "Ya zan mishi to? Ya ki shan nonon fa. Ni wallahi dan uban shi ban san ya zan mishi ba. Da hannun yarinyar can yake da tuni kin ji shi yayi shiru. Amma tun da aka bar min yaron nan shike ne yake wahalar da ni, yake addaba ta da fitinannen kuka." A daren mace ta ce, "Kin mishi wanka ne?" Ta ce, "Tun safe." Ta ce, "Kila zafi ne baya so, ki tashi ke mishi wanka dan Allah. Ki kula da shi, idan ya nutsu sai ki kira ni." Kashe wayar ta tare da miƙewa, tana ji kamar bayan ta zai karye. Saboda asarar ta ki zuwa nan ɗin. Zaune take riƙe da hannun shi, juya kai kawai yake na furta, "Wayyo Zainab, kin cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba. Kuma ido na idan ki na rantse sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Amina, ki dawo da yarinyar nan kan wani abu ya sake faruwa da mu. Sai da na faɗa miki, sai da na ce miki tun farko kar mu bar ta ta tafi, kika ki. Ai gashi na abin da kika janyo mana. Kin san asarar da ne kuwa? Ga lafiya ta ina ƙoƙarin rasawa. Allah ya tsine wa yarinyar nan Zainabu, ta cuce ni." Cikin damuwa da take ciki ita ma ta ce, "Kai shiru mana Iliyasu, haba, tun yaushe kake ta magana? Na sani Zainab bata kyauta ba. Abin da ya faru kuwa laifinka ne. Ai sai ka faɗa min Amina boka ya ce kaza kaza da kaza. Amma don tsabar ka raina tunanina kake ta min kwane-kwane har da kira na mahaukaciya. Kar ka ga wani laifin Zainab, ka fara ganin laifin kanka tukunna. Kuma wallahi ka nemo min yarinya ta, dan ba yarda zan yi ba ehe." Umma Diya dai yana zaune tana kallon su. Suna ta wannan maganganu cikin ɓacin rai ta ce, "Wai ni kam sai da wannan baza yarinyar ne za mu yi rayuwa? Da Allah ku ƙyale ta mana. Rayuwarta ce fa, ni na tsani wannan maganganun da kuke yi. Ni ba za ku neme ni ba kenan ko? To ni ma kuwa za ku neme ni ku rasa wallahi. Kuma ni idan na tashi Ba tsakurar dukiyar taku zan yi na gudu ba, duka zan kwashe sai ciwon zuciya ya kashe ku, shashanci kawai. Tana kaiwa nan ta miƙe ta fita kamar ba iyayen da take wannan banzayen maganganun ba. Mama za ta yi magana wayar ta ta fara ringin, dubawa ta sai ta ga Ummi. Kallon shi ta ce, ki taimake ni, in waccan yarinyar ce, in wacce yarinyar ke hannunta ce, ki sa ta ta dawo da ita dan ba zan ƙara ɗaukan wata kasadar ba. Ɗagawa mama ta yi bayan ta watsa mishi harara. Saurara ta yi na mintuna 2 kafin ta yi wani irin miƙewa tare da lele wata irin ashariya ta maguzawa ta watsa. Waro ido Daddy yana kallon ta, shi ba damuwar shi abin da ya samu Bilkis ba. Damuwar shi ta dawo kar ta yi wani wurin dukiyar shi ta ƙone ga baki ɗaya. Ta ya kika bari hakan ta fara Hajiya Hadiza, haka muka yi da ke kan ubancan? To na rantse ki nemo min inda take yanzu ki haɗa ni da ita sai na cika zakazanta. Agogo ki samo min ita a mota. Na rantse sai na mata azabar da bata taɓa tunanin akwai ta a cikin duniyar nan ba. Shiru ta na mintuna kafin ta ce shikenan ina jira yanzu nan, ta kashe wayar. Daddy ne ya ce menene kuma? Banda wannan shegiyar yarinyar wai ta ce ta saki baki kamar amalanken baban bola tana gaya wa gidan da take aiki wai mu muka kashe ubanta da uwarta. Waro ido Daddy ya ce kan uba, wani gida ne a wani gari ne wai? Mama ta ce a Yola ne, gidan Sadiq Cibado. Ai Daddy bai san sanda ya wani irin hantsulowa ba. Ƙarin ruwan shi ya fita daga hannun shi ya fara daga jini, sai dai bai damu ba, cikin wani irin rawar baki da jiki ya ce Amina, kin kuwa san me kike faɗa? Kin kashe na Amina. Zubewa ƙasa ya fashe da kuka kamar wani ƙaramin yaro. A Gombe kuwa ɗakin Innani, Adil ne zaune bakin gadon Innani, su biyu ne ɗakin, tana kwance kan gado har lokacin bata daina kuka ba. Lallashinta yake cikin sanyin murya da kalamai masu sanyaya zuciya, sai dai ita fa ko jin shi ba ta yi. Ita kawai zubar da hawayenta take yi, zuciyarta ta ƙi sanyaya har yanzu. Sannan kuma ta wani ɓangaren ta karkata can. Bilkis ya magana muryar shi na rawa, hawaye na cika mishi ido. Dan dakatawa ta yi da kukan, ya ce ki taimake ni dan girman Allah ki bar kukan nan haka. In ba so kike yi in fara ba ni ma. Haba my love, baki san komai da ya faru rubutacce ba ne? Kar ki manta kukan ki ba abin da zai kara min sai rashin kwanciyar hankali a cikin kabarin su. Ki tashi hakan nan ki fuskanci Ubangiji ki musa da ya ƙara shi hawayen shi na daga saman hannunta. Da sauri ta miƙe tana share fuskar ta ce na daina amma na daina, zan shiga in yi alwala yanzu. Ka yi haƙuri. Ya sa hannu ya share hawayen shi, har ran shi so yake share mata na fuskarta. Sai dai yayi alkawarin idan ba dole ba ba zai sake taba jikinta ba, tunda shi ba muharramin ta ba ne, saboda gujewa sharrin shedan da tsarkake tuban shi wurin Allah. Yana ƙoƙarin mikewa saboda ita ma ta sauka, sai ga Islam da Innani, bayan su kuma Sahala. Innani ce ta duba Adil ta ce ta daina kukan haka ko? Sannu da rarrashi. Murmushi ya dan ya ce insha Allah ta daina, yanzu alwala za ta yi ta musa da. Karasawa Islam ta yi ta rungume ta ta ce sorry ƙawata. Murmushi kawai Bilkisu ta yi. Sahala ce ta dan zatsaki ta ce ga wayan mamanta ce kan layi. Innani ta watsa mata rawa ta ce ke zan ci mutuncin ki na rantse da Allah. Uban wa kike yi wa magana a wani fuffuzge sai ka ce kin ga sa'anninki. Gunguni ta fara, Adil ya ce wani ya kaki nan ne? Ta ce Ummi ce fa ta ce in kawo yarinyar nan waya. Mamanta ke son magana da ita shine tunda na shigo Innani ke ta masifa. Kwaba ta ji an bige mata, kwaba ta ji an kai mata a baki. Dafe bakin ta tare da kallon Innani za ta yi magana, Adil ya ce kina sake magana ni zan kara miki. Ki koma ki ce wa Ummi ta yi bacci sun rufe ƙofa. In kuma baki faɗa haka ba na rantse da Hamma zan haɗa ki. Kin ji na rantse. Fu ta fice daga ɗakin tana jan Allah ya isa a ƙasar ranta. Murmushi Bilkisu ta duk da zuciyarta da ke lugudan bugu saboda ambatan mama da Sahala ta yi. Tana tsoron mama kamar ranta Allah ya sani saboda matar ta fi muguwa iya mugunta. Ita kadai ta san irin azabtar da ta sha a hannunta. Sai da safe Adil ya musu ya saka Sai da safe Adil ya musu bayan ya saka ta yin alkawarin ba za ta sake yin kuka ba. Innani ma shirin ta ta fice daga ɗakin ta tafi ɗakin mijinta kamar wata sabuwar amarya dan zai ita an sha kamshin humra. A tare Bilkisu da Islam suka yi alwala suka yi nafila tare da karatun Alkur'ani da nufin ladan ya isa zuwa ga iyayenta. Daga nan kuma suka kwanta. San Bilkisu ta kasa bacci sai juyi take tana kallon Islam da ke shan baccinta. Sa'ar na wurin su Salma ‘ya'yan Adda Sumayya Su biyu ne kan gado, in ta lumshe ido ba abin da take gani sai idanun shi. A lokacin da suke tare, kamar yanzu ne idanuwansa suke kanta. Juyi ta dinga yi kawai tana nazarin har dai daga ƙarshe bacci barawo ya sace ta. Haka ta ɓangaren Ayan, sam ya kasa bacci tun da ya kwanta yake juye-juye. Ya janyo fulo ya rungume tare da rintse ido. Yana jin wani irin kadaici. Ji yake kamar ya ta kuka, zuciyar shi babu irin sake-saken da ba ta yi mishi. Tabbas abin da ya yanke shine daidai. Insha Allah ba zai taɓa canza shawara ba. A hankali ya furta, "Ki yi haƙuri," tare da miƙewa ya shige banɗaki. Alwala ya ɗoro ya zo ya fara nafulfuli. Kewar mamin shi ke rufe shi a hankali kamar wanda aka rufa bargon kankara. Jikin shi ya ɗauki rawa. Har yau bai daina hango ta ba, maganar ta, tafiyar ta, kamshin ta, girkin ta, yadda take kulawa da shi a kullum. Sai ta auna shi da kayan aikinta da suke gida. Sai ta duba ta ga normal yake tukunna za ta ji daɗi ta tafi ta kwanta. Sosai ya kuka, kukan da ya haɗe mishi biyu. Duk ta ɓangare biyun kuma ba sauƙi sai na tsanani. "Ya Allah," ya furta yana ƙara rufe fuskar shi, da kyar ya miƙe ya kwanta a wurin. A haka bacci ya kwashe shi kamar maraya. Ta ɓangaren Ummi kuwa, da Sala ta mai da waya abin da Adil ya ce ta ce ta faɗa, saboda ta san tun da ya rantse in ta faɗa sai ya faɗa a Hamma ɗin. To gwara hanyar lafiya a bitar shekara. Karɓar wayar Ummi ta yi ta kirawo mama. Ganin yana ƙoƙarin faɗuwa ya sa ta tallafe shi, ai kuwa nauyin shi ya rinjaye ta, suka zube a ƙasa sharaf. Ji kake tim a ƙasa. Ƙara ta kwalla saboda azabar zafin da ya ziyarci hannunta da ta faɗa a kai. Da gudu wata nas da ke kusa ta shigo. Da sauri ta danna ɗakin likitoci tana sanar da su akwai matsala, tare da fara ƙoƙarin ɗaga Alhaji Iliyasu da ya sume. Sai dai ta kasa, sai da maza suka zo suka taimaka mata tare da dakta aka maida shi kan gadon. Faɗa ta rufe mama da ke wajen ta rintsa ido saboda tsananin azabar da take ji a hannunta, domin har fitsari ne ya kubce mata saboda azabar da ta ratsa ta. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Nas ɗin ce ta kama hannun da niyyar taimaka mata ta miƙe, ai kuwa ta saki wata irin muguwar ƙara. Da sauri ta sake ta tare da kallon Darta. Matsowa ya riƙe hannun yana dubawa. Wannan in ba karaya ba to fa tsagewar kashi. Hawaye ne ya zubo wa mama da ba ta da juriya azaba samsam. Ba abin da ta tuna sai sanda ta karya Bilkisu da duka. Da ta mata wani laifin kuma ta sake fama mata karayar. Ashe haka ake jin azaba dama. Nasin ce ta taimaka mata suka fita zuwa ofis ɗin Darta. A can aka gyara hannun da ya karye. Kuka har da majina sai da ta yi tana mamakin juriyar Bilkisu da ko hawaye ba ta yi ba sanda ake gyara mata. Sanda ake gyara mata ta karaya, kuma gyaran gargajiya aka yi mata. Wai kar su ɓata kuɗin sa banza, shi yasa ba su kai ta asibiti ba. Hakan ne ya ɗauki hankalinta har bata san ma Ummi ta dinga rangada mata kira ba, har ta gaji ta daina kiran domin bata ɗaga ba. Washe gari kamar kullum duka family ɗin sun haɗu a dining. Sai kamshi ne yake tashi na turaruka kala daban-daban, duk wanda ka gani sai ya baka sha'awa a wurin, saboda su ɗin ƙarshe ne a iya ɗaukan wanka. Bilkisu ce zaune kusa da Islam sanye da hijabi. Akan kayan da ta ɗora 'yan Pakistan ne, riga da wando. Islam ke mata gulmar Zahira da ta kame kusa da Ayan, ta ci wanka ita ma sai wani yatsuna fuska take yi. Yaron kuwa can falo ta dangwarar da shi kan kujera. Ita ta zuba wa mijinta abinci, ba wanda ya kula ta a cikin su, kamar yadda gaisuwa cikin jam'i ta yi musu. Sa'ad da ne kawai suka amsa. Shawara a Ramla take ƙoƙarin bi ta yi ladabi kafin a gama mitin ɗin, hakan zai sa babba ya janye dokar shi kanta. Shi yasa yau ta tashi fes da ranta. Jimatar nan sai wani karairaya take tana cin abinci, ita ga yar gayu. Kowa za ta nuna wa gayu a nan? Ta buɗe baki kamar shadda, wai honey in ƙara maka? Islam ta ƙarashe magana yadda Zahira ke yi tana wani yarfa hannu. Wata irin dariya ce ta zo Bilkisu wadda ta kasa rikewa sai da ta fita sosai har kowa ji yana kallon ta. Hannu ta ɗora saman bakinta zuwa hancinta sai ƙoƙarin mai da dariyar take tana mai da kanta baya. Juya idon da za ta yi sai suka fada a cikin nashi. Idanuwanta da suka ciko da ƙwallon dariya suke wani sheki ta limshe cikin nashi, sai kuma maganar Islam ya dawo mata. Ai da sauri ta miƙe ta fice tana danne dariya. Tana fita kuwa ta fashe da dariya har da riƙe ciki. Islam shegiya ce, yadda ta kwaikwayi Zahira ko baka yi niyyar dariya ba sai ka yi.
Sai da ta tabbatar ta gama kan ta koma ciki simi-simi. Tana shirin zama suka sake haɗa ido da Ayan ya kai kofin shayi bakinsa. Harara ya watsa mata ganin tana ƙoƙarin sake fara dariya. Baki ta turo kaɗan ta zauna. Inna ni ce ta kasa haƙuri ta ce, "Mai gado, wanda yake saki nishaɗi ne haka da safen nan?" Hajiya Hadiza sai ta ce, "Ya wuce wannan magananniyar da ke gefenta?" Ware ido Islam sai ta ce, "Ni Allah ba ruwana, kawai cewa fa ne." Tsitte da bakinta tare da mai da kanta ƙasa saboda wani kallo da Ayan ya jefa mata. Zuciyarta ce ta ba da ras. Tabbas ta ji su kenan. Tabbas ya ji su kenan. "Na shiga uku," ta furta can ƙasan makoshi, fuskar ta kamar an kama bera a tarko. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.